Ku fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura. Sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 7 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin zuma. Malaman fassarar mafarki da yawa sun tafi akan cewa idan mutum ya yi mafarkin zuma, to alama ce da take nuna cewa yana zama da mutane lafiya. Don haka idan mutum ya yi mafarkin yana shan zuma tare da wani abokinsa, to alama ce da take nuna cewa ya yarda da wannan abokin kuma shi ma abokin ya yarda da shi. Suna zama tare da abokin su riƙa tattauna matsalolin da yake damunsu tare da taimakon junansu. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana shan zuma tare da wani biredi ko kuma gurasa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani sabon aiki ko kuma zai samu wata dama ko wata kwangila da zai samu kuɗi masu yawa. Sannan kuma idan mutum ya yi mafarkin ya ɗauko zuma mai yawa, to alama ce da take nuna cewa wata mace a danginsu za ta rasu, sannan kuma zai samu gadonta. Idan mutum ya yi mafarkin ya sayi zuma, to alama ce da take nuna cewa mutumin nan mai riƙo da addini ne. Idan kuma ya zamana cewa mutumin ba mai riƙo da addini ba ne, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dama da zai samu wasu kuɗi masu yawa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya sayar da zuma, to alama ce da take nuna cewa yana da damarmaki, yana da hanyoyi da yawa waɗanda zai yi amfani da su domin cimma burika masu yawa. Idan kuma mace mara aure ta yi mafarkin ta sai zuma, to alama ce da take nuna cewa za ta samu wasu kuɗi masu yawa. Idan kuma namiji ya yi mafarkin ya sayi zuma, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu abubuwa da suke damunsa a rayuwarsa waɗanda suka sa shi ƙunci tsawon wani lokaci. Don haka mafarkin yana nuna cewa ya kusa ya kuɓuta daga waɗannan matsalolin. Idan kuma mutum namiji ya yi mafarkin ya ɗanɗani zuma, to alama ce da take nuna cewa ya kusa ya yi aure, idan ba ya da aure kenan. Idan kuma mai aure ne, to alama ce da take nuna cewa matarsa tana son sa sosai, sannan kuma tana yin iyakacin ƙoƙarinta ganin cewa ta faranta masa rai. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana da zuma wacce ba ta da yawa, ga ta nan yana shan ta yana jin daɗi, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wani mutum wanda wannan mutumin matafiyi ne, sannan kuma za su shaƙu, za su riƙa jin daɗin rayuwa tare da wannan mutumin da zai haɗu da shi, wato matafiyin. Idan kuma mutum ya ga ya yi mafarkin ya zo yana shan zuma mai yawa sosai, to alama ce da take nuna cewa rayuwarsa za ta zama mai albarka, mai daraja. Sannan kuma dukiyarsa za ta ƙaru. Daga cikin fassarar da malaman fassarar mafarki suka yi ma mafarkin shan zuma, wasu malaman sun ce idan mutum ya yi mafarkin yana shan zuma, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana tsayawa matuƙa wajen bautar Ubangijinsa, sannan kuma yana gode ma Allah game da ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa.
Idan kuma mace wacce ba ta da aure ta yi mafarkin ta lashi zuma mai yawa, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu abubuwa da take burin su faru, to wa'innan abubuwan za su faru. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya sha zuma da yawa, sannan kuma a cikin zumar da ya sha akwai saƙa ta zuma, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin ya haɗu da wasu matsaloli, sannan kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yaye masa da wa'innan matsalolin da suke damunsa. Idan kuma mace ce mai aure ta yi wannan mafarkin, ko namiji mai aure ne ya yi wannan mafarkin, to alama ce da take nuna cewa shi wannan da ya mafarkin yana riƙo ga addininsa sosai. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya zo yana shan zuma tare da saƙar zuma, amma ba shi kaɗai ba, shi da wasu daga cikin danginsa, to alama ce da take nuna cewa suna sadar da zumuntar da take tsakaninsu. Amma da sharaɗi a cikin mafarkin idan ya gan shi suna shan zuman a natse, amma idan ya gansu suna shan zuman kamar suna yin wawasu, to alamar za ta iya canzawa daga haka. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ga sama nan tana ruwa, amma ruwan da yake saukowa daga sama ruwa ne na zuma, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana da sakaci a cikin addininsa, mutum ne mai aikata kurakurai. Sannan kuma mafarkin yana nuna masa cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai datar da shi da bin daidai, ya dawo yana yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala biyayya kamar yadda Allah yake so. Amma shi kuma Ibn Sirin, wato fitaccen mai fassarar mafarkin nan, cewa ya yi. Shi kuma Ibn Sirin cewa ya yi idan mutum mai addini ya yi mafarkin yana shan zuma, to alama ce da take nuna cewa zai ƙara riƙe addininsa ƙanƙam. Sannan Ibn Sirin ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarkin ya sha farar zuma a lokacin sallah, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai taho ma matarsa da rana a cikin watan azumi. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin ya ga wannan saƙar ta zuma, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa zai samu sauyi mai yawa a rayuwarsa. Wannan sauyin zai iya shafarsa shi kaɗai ko ya shafe shi shi da wasu jama'a, ko kuma sauyin ya kasance a cikin karatunsa. Sannan kuma Ibn Sirin ya ce idan mutum ya zo ya ga ya samu zuma a wani guri, to alama ce da take nuna cewa zai samu dukiya bayan ya sha wahala. Sannan Ibn Sirin ya ce idan ka yi mafarkin sama tana ruwa, kuma ruwan nan da take saukarwa zuma ce wacce take tatacciya, to alama ce da take nuna cewa za ka tara kuɗi, za ka tara dukiya masu yawa. Ibn Sirin ya ci gaba da cewa idan ka ga wata mace tana baka zuma da hannunta, to idan baka da aure, to alama ce da take nuna cewa lokaci ya zo da za ka yi aure, sannan kuma za ka auri wacce kake so ka aura. Idan kuma kai mutum ne da yake da aure, to alama ce da take nuna cewa matarka tana son ka sosai. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana shan zuma tare da gurasa, To alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya mai yawa ba tare da ya sha wahala ba, ko kuma zai samu gado wanda yake mai yawa. Sannan kuma idan ya zamana cewa wannan wanda ya mafarkin mutum ne mara lafiya, to alama ce da take nuna cewa lokacin warkewarsa ya gabato da izinin Allah. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mace mara aure ta yi mafarkin ta sha zuma, to alama ce da take nuna cewa aurenta ya gabato. Sannan idan mace mara aure ta yi mafarkin tana shan zuma wacce zumar kuma fara ce, to alama ce da take nuna cewa akwai labarai da za su zo mata irin waɗanda take so. Akwai labaran wasu abubuwa da take buƙatar su faru da za su zo mata. Idan kuma a mafarkin gani ta yi tana shan zuma wacce zumar kuma baƙa ce, to alama ce da take nuna cewa tana da raunin imani. Sannan idan mace mara aure ta yi mafarkin ta ganta, idan mace mara aure ta yi mafarkin ta ganta ga ta nan gaban zuma, kuma zuman da yawa, ga zuma a can gefen da can gefen, to alama ce da take nuna cewa za ta sadaukar da dukiyarta, za ta sadaukar da wani ɓangare na dukiyarta domin yin wani aiki na alheri. Idan kuma mace mai aure ta yi mafarkin mijinta ya zo yana ba ta zuma tana sha, sannan shi ma mijin nata yana sha, to alama ce da take nuna cewa za ta haihu. Sannan kuma ɗan da za ta haifa, ko mace ce ko namiji, to za su riƙa yi ma iyayensu biyayya daidai gwargwado. Sannan Ibn Sirin ya ci gaba da cewa idan mace wacce Sannan Ibn Sirin ya ce idan mace wacce take da aure ta yi mafarkin ta ɗauko zuma mai yawa, sannan kuma ta zo za ta fara shan zuman, ko kuma ta zo tana shan zuman, to alama ce da take nuna cewa akwai tana da matsala a ɓangaren lafiyar jikinta, sannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai warkar da ita. Ni admin nan a nan zan dakata, amma zan so waɗanda suke turo mana da tambaya game da mafarki su fahimci wani abu. Idan suka ba da bayani cikakke wanda zai gamsar na kalan mafarkin da suka yi, to sun sauƙaƙa mana aiki yadda za mu iya kawo musu ansar a ƙanƙanin lokaci ba tare da mun ta bayanin wasu mafarkin da yawa ba. Wanda haka zai zama sauƙi gare mu ta yadda idan muka tara tambayoyi masu yawa, muna da damar da za mu iya ɗauko su mu karanta su a lokaci guda. Mun gode. A nan gaba, darasinmu na gaba, za mu duba tambayar da wani bawan Allah ya turo mana. Ku kasance da tasharmu ta YouTube mai suna Gidan Tara.